Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna murna da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri mai taken Sarkin Muminai. Shiri ne da zai yi magana akan wani mutum wanda mahassada da maƙiyansa suka ɓoye falalarsa da matsayinsa da muƙaminsa saboda hasada da ƙiyayya, kuma masoyansa suka ɓoye falalarsa da muƙaminsa da matsayinsa saboda tsoron kada a kashe su ko kuma kada wani abu nasu ya salwanta. Amma tare da haka muƙaminsa da matsayinsa da falalarsa ta cika duniya ta yadda ba wani mutum a cikin wannan al'umma ɗin, in ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake da mukami da falala da matsayi irin wannan mutumin. Bal shi kaɗai ne tilo wanda falalolinsa da mukamansa da matsayinsa suka iso a hannunmu a mafi ingantattun hanyoyi. Wannan mutumin ba wani ba ne face sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Wannan shiri ɗin zai yi ƙoƙari ne ya bayyana muna falala da matsayi da mukami na Imam Ali alaihi salam. Abin da na faɗi kafin abin da na faɗa ba da jimawa ba na cewa ba wani mutum a cikin al'umma ɗin nan, in an cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake da mukami da falala, ko kuma wanda mukaminsa da falalolinsa suka iso a hannun al'ummar musulmi ta ingantacciyar hanya irin sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Ba wani abu ba ne da ni nake ɓanta da shi ko mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam suka keɓanta da shi balala. Wani abu ne da malamai sun tabbatar da wannan haƙiƙar cewa ba wani mutum, ba wani sahabi da yake da falaloli da aka ruwaici falalolinsa a ingantattun hanyoyi irin Imam Ali alaihi salam. A matsayin misali, bari mu nakalto abin da malaman nan suka faɗa akan abin da ya shafi wannan hakika ɗin. Kafin komai, a taimaka a haska muna wannan ibara ɗin. Wannan malamin na farko yake cewa: wa min manaqibi amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mimma lam yukhrajahu, hadisi mai namba 4572: sami'tu al-qadi Abul Hasan Ali ibn al-Hasan wa Abul Hasan Muhammad ibn Muzaffar al-Hafiz yaqulan: سمعنا أبا حامد محمد بن هارون الحضرمي يقول: سمعت محمد بن منصور الطوسي يقول: سمعت أحمد بن حنبل يقول: ما جاء لأحد من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفضائل.
Ma ja'a li Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Alhakim Annaishaburi yake cewa daga cikin falalar sarkin muminai Ali ɗan Abi Talib radiyallahu anhu, amma wace irin falala ce? Falalar da Bukhari da Muslim ba su ruwaita ba, alhali ma'aunan da Bukhari da Muslim suke amfani da su gurin inganta hadisi suna hukunta ingancin waɗannan falalolin na sarkin muminai Ali alaihi salam da za mu ambata. Wannan yasa ya ce abu na farko, muka yi la'akari da namba ta 450,572, yake cewa isnadin da na ruwaici wannan maganar da zan faɗi shine na ji alƙali baban Hassan Ali ɗan Hassan da kuma baban Husaini Muhammad ɗan Muzaffar Alhafiz suna cewa waɗannan mutanen guda biyu. Na ji baban Hamid Muhammad ɗan Haruna Alhadarami yana cewa na ji Muhammad Mansur At-Tusi yana cewa na ji Imamu Ahmad ɗan Hambali, wato shugaban mazhabar Hambaliya, yana cewa ba wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda aka ruwaici falalar shi kamar irin yadda aka ruwaici falalar sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Wannan magana tana tabbatar da abin da na faɗi cewa Imam Ali alaihi salam yana ɗauke da falala da ba wani mutum a cikin wannan al'ummar da yake ɗauke da wannan falalar. Illa kawai a nan gaba za mu zo mu yi bahasi cewa wannan ibara ɗin da waɗannan lafazza ɗin da Alhakim Annaishaburi ya ruwaita su ne lafazzan da suka gangaro daga Imam Ahmad Hanbal ko ba su ba ne. Illa kawai muhallin shahid shine cewa shaidar da ya bayar cewa ba wani mai falala a cikin wannan al'umma ɗin irin falala da matsayi da mukamin da sarkin muminai Ali alaihi salam yake da shi. A haska muna a wani littafi ya zo, Al-Mustadrak ala Sahihaini, tare da shi akwai ta'aliqat zahabi fi talkhis, marubucin littafin An-Naisaburi Muhammad ibn Abdullah Abu Abdullah Al-Hakim, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Atane, bugun Beirut ne, Darul Kutub Al-Ilmiyya, bugu na farko, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, juzi'i na 3, shafi na 116. Insha Allah subhanahu wa ta'ala muna da rai da lafiya a cikin wannan shiri din za mu zo mu yi bahasi akan ainihin lafizan da shi Imam Ahmad Hanbal ya faɗa. Amma muhallin shahid a nan, wato abin da ya sa na kawo wannan ibarar saboda in tabbatar da abin da na faɗa na cewa ba wani a cikin wannan al'umma da yake da falala da mukamai da darajoji irin sarkin muminai Imam Ali alaihi salam, falaloli da mukamai da suka zo muna a ingantacciyar hanya. Malami na biyu, a haska muna ibarashi, yake cewa al-ahadithul warida fi fadlihi. Qala al-imam Ahmad ibn Hanbal: ma warada li ahadin min ashabi رسول الله صلى الله عليه وسلم من الفضائل ما ورد لعلي رضي الله عنه، أخرجه الحاكم. Wannan malamin daga cikin malaman sunna yake cewa Imam Ahmad shugaban mazhaban Hanbaliya yana cewa ba wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka ruwaici falalolin shi irin yanda aka ruwaici falalolin sarkin muminai Ali alaihi salam. Yake cewa wannan abin da na faɗi Hakim ya ruwaice shi. Wani malami ne wannan? A haska muna sunan littafin shi, Tarihul Khulafa As-Suyuti Abdurrahman ibn Abi Bakar, ta hakikin Muhammad Muhyiddin Abdulhamid, bugun Misra, bugun Sa'ada, shekara na bugu na farko shekara ta 1371, wanda ya daidai da 1952, jizi'i na 1, shafi na 150. Wannan ibara ɗin tana ƙara tabbatar da abin da na yi da'awa a kai. Wala Allah masu kallon mu su ce amma Ka ce a ingantattun hanyoyi, waɗannan malaman ba su ce a ingantattun hanyoyi ba. Zan ce ma mai kallon mu ya yi haƙuri, inna Allaha ma'a sabirin. Muka je malami na gaba, wannan malamin yake cewa, a haska mu na ibarashi: الفصل الثاني في فضائله رضي الله عنه وكرم الله وجهه، وهي كثيرة عظيمة شهيرة، حتى قال أحمد: ما جاء لأحد من الفضائل ما جاء لعلي. وقال إسماعيل القاضي والنسائي وأبو علي النيسابوري: لم يرد في حق أحد من الصحابة بالأسانيد الحسان أكثر مما جاء في علي، سلام الله عليك يا أمير المؤمنين. Wannan malamin yake cewa fasali na biyu daga cikin falalolin shi radiyallahu anhu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama fuskar shi, karrama Allahu wajhahu. Ya ce hadisan da suka zo akan falala da muqami da daraja na sarkin muminai Ali alaihi salam suna da yawa, sannan azima ne, masu girma ne, shahira ne, shahararru ne. Yake cewa yawansu da girmansu da shahararsu ta sa har shugaban mazhaban Hambaliya Imamu Ahmad yake cewa ba wani daga cikin sahabbai da aka samu falalolin shi irin sarkin muminai Ali alaihi salam. Yake cewa alƙali Ismail da al'imamun Nisa'i da Abu Ali Annaishaburi yana cewa ba a samu wani mutum ba daga cikin sahabbai da aka ruwaici falalarsa da mukaminsa da matsayinsa ta hanyar isnadai ingantattu da za a iya dogaro da shi irin yanda hadisai da mukamai da matsayi na Imam Ali alaihi salam ya zo muna. Wannan wani malami ne yake faɗin wannan magana ɗin? Wannan malamin, a haska mana littafin shi, As-Sawa'iqul Muhriqa ala Ahli Rafd wa Dalal wa Zandaqa, ko Al-Haitami, Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad dan Muhammad dan Ali ibn Hajar, ta hakikin Abdurrahman ibn Abdullah ne a Turki da Kamil Muhammad, bugun mu'assasar Risala ne, Beirut, bugu na farko shekara ta 1997, juzi'i na biyu, shafi na 353. Wannan ibara ɗin ta fito mana da ƙarara cewa matuƙar za mu yi la'akari da ingancin isnadi, mu yi la'akari da yawan mukamai da falala da hadisai da matsayi a cikin hadisai, za mu samu yaƙinin cewa lallai ba wani mutum daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka ruwaici falala da mukaminsa da matsayin shi ta hanyar ingantattun hadisai da ingantattun hanyoyi da za a iya dogaro da su a kafa hujja a duniyar karatu irin sarkin muminai Ali alaihi salam. Malami na gaba, wannan malamin yake cewa, a haska mana ibara shi, qawluhu babu manaqib Ali ibn Abi Talib. Gashi nan da bulan rubutu: qala Ahmadu wa Isma'il al-Qadi wan Nisa'i wa Abu Ali an-Naishaburi lam yarid fi haqqi ahadin min as-sahaba bil asanid al-jiyad akthar mimma jaa fi Ali. Wannan malamin yake cewa Imamu Ahmad da Ismail da Alqadi da Nisa'i da Abu Ali Annaishaburi suna cewa ba a samu wani daga cikin sahabbai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da aka ruwaici falalarsa da mukaminsa da matsayinsa ta hanyar ingantattun hanyoyi da za a iya dogaro da su ba irin Ali alaihi salam. Wannan malamin yana ce mana maganar da muka ruwaita ta Ahmad ibn Hanbal na cewa ba a samu wani daga cikin sahabi da aka ruwaici falalarsa kamar irin Ali alaihi salam ba, akwai ƙarin cewa yana nufin da ta hanyar dogara da ingantattun hanyoyi. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, muna da rai da lafiya, nan gaba za mu tabbatar cewa Imam Ahmad ba kawai yana cewa wai an ruwaita ba ne, lalala, yana cewa ba wani Mai matsayi da muƙami da falala a cikin sahabbai irin matsayi da muƙamin sarkin muminai Ali alaihi salam. Amma wani malami ne ya faɗi maganar da muka karanta ɗazu? A haska muna sunan littafin shi, Fathul Bari Sharhu Sahihil Bukhari, marubucin littafin Ahmad ibn Ali ibn Hajar Abul Fadli Al-Asqalani Ash-Shafi'i. Littafin da muka yi amfani da shi bugun Darul Ma'rifa ne, Beirut, shekara ta 1379, juzu'i na 7, shafi na 71. Akan wannan asasin, abinda na yi da'awa na cewa za mu yi magana ne akan wani mutum wanda a cikin wannan al'umma ɗin, in ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matuƙar mutum yana so ya dogara da hanyoyi ne da ma'aunai na ilimi da ma'aunai da karatu yake tabbatarwa, da abin da ingantattun hanyoyi suke tabbatarwa, zai tabbatar da cewa wannan mutumin da za mu yi magana a kansa ba wani kowane ne, in ka cire Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yake da muƙami da matsayi da falala irin sarkin muminai Ali alaihi salam. Bayan wannan muƙaddimar ta bayyana na tabbatar da cewa ga kima da darajar mutumin da za mu yi magana a kai, tambaya ta asasi za ta zo: me yasa kuke so ku yi magana akan sarkin muminai? Musamman a yanda kuka yi shimfiɗa, yana nuna cewa kuna magana ne akan wani mutum da ba wani da aka ruwaici mukami da falalarsa ta hanyar dogaro da ingantattun hanyoyi irin wannan mutumin da kuke so ku yi magana a kai. Amma me yasa kuke so ku yi magana a kansa? Abu na farko da yasa muke so mu yi magana akan sarkin muminai Ali alaihi salam, saboda magana akan sarkin muminai magana ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bana shakka, bana kokonto, ba wani musulmi da zai ce magana akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta da kima, ba ta da daraja. Magana akan sarkin muminai Ali alaihi salam, kamar yadda za mu tabbatar nan gaba, magana ce akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala Allah wani ya ce, la la la, kafin ku tabbatar ban yarda cewa magana akan Ali alaihi salam ba magana ce akan Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Sai mu ce la mushkila. Magana akan sarkin muminai Ali alaihi salam yana nuna cewa kimantawa ne da darajantawa na sunna ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko na sunna ɗin mutumin da yake la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuhani. Me yasa kace magana akan sarkin muminai Ali alaihi salam yana nuna kimantawa da darajantawa na sunna ɗin Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Saboda ba wani mutum da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi falala da mukaminsa da matsayinsa irin Ali alaihi salam. Wannan yana nuna faɗin falalar Ali da bahasi akan mukamin Ali da bahasi akan matsayin Ali yana nufin bahasi ne akan sunna. Ya ku masu kiran cewa su ne ma'abuta sunna, ya aka yi kuka manta da wannan sunna ɗin ta magana akan falala da muƙami da matsayin Ali alaihi salam? Alhali ba wani mutum da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani akan matsayinsa da muƙaminsa da falalarsa irin sarkin muminai Ali alaihi salam. Wannan kawai saboda koyi da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, ya isa ya zama dalili na cewa yanda manzon Allah ya zama safe, dare da rana, lokaci bayan lokaci yana bayani akan falala da matsayi da mukamin sarkin muminai Ali alaihi salam, wannan ya isa ya zama dalili da zai sa mu yi bahasi akan falala da mukami Da matsayi da haƙiƙanin wane ne sarkin muminai ta hanyar dogaro da zantukan ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan abu na farko. Abu na biyu, idan muka zo muka yi la'akari da muƙamai da falalolin da aka baiwa sarkin muminai Ali alaihi salam, kuma ta hanyar dogaro da zantukan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ga cewa a ka'ida ya kamata duk wani mai alfahari da mukami na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama baya da cece kuce ko kila da kala akan falalar Ali alaihi salam. Amma da ya zama ana yi min ishara da cewa za mu je hutun rabin lokaci, zan tsaya a nan sai bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci sai in kammala abin da nake so in faɗa. Saboda haka ku jira mu.
علي أميري ونعم الأمير، نصير النبي وخير النصير، أبو الحسنين وزوج البتول، ووارث طه وأعلى وزير. علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي سبيل الإله العليم.
'Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutu na rabin lokaci, muna maganar cewa duk mutumin da yake girmama zantukan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahayin yuha, a bisa la'akari da alkhatam ya yi bayanin mukamai da matsayi da falalar Ali alaihi salam, ya kamata a ce kowane mumini ya sallamawa abinda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana. Illa kawai muka yi la'akari da zantukan mutumin da ya assasa makarantar salafanci, wato Ibn Taimiyya, za mu ga cewa yadda ya yi mu'amala da gogayya da waɗannan falaloli ɗin na Ali alaihi salam bai dace da yadda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mu'amala da su ba. Bal yana ƙoƙari ne ya nuna cewa ko dai falalolin nan ba su tabbata ba daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ko kuma wasu falaloli ne da ba iya Ali alaihi salam yake da su ba, ko kuma asasan falalolin ba falaloli ba ne. Wannan ra'ayin nashi yake sa cewa lallai akwai buƙatar mu zo mu yi bahasi akan sarkin muminai Ali alaihi salam, domin mu gani cewa hadisan nan da malamai suka tabbatar mana da ingancinsu, suka tabbatar mana da zamansu sanannu shahararru, suka tabbatar mana da cewa sun zo da hanya da za a iya dogaro da ita, wannan maganar tasu daidai ce ko kuma la, abinda Ibn Taimiyya da mabiya makarantar shi suke da'awa cewa waɗannan hanyoyin da waɗannan hadisan suka gangaro akwai bahasi a kai. Me yasa za mu yi wannan bahasin? Saboda ya zama cewa duk wani abu da za mu yi a rayuwarmu, musamman abin akan abin da ya shafi sarkin muminai Ali alaihi salam, mu zama mun yi shi akan asasin ilimi. Musamman ma da ya zama za mu ga cewa a lokaci ɗaya akwai wasu daga cikin al'ummar musulmi da suke bayani muƙami da falala da matsayin sarkin muminai Ali alaihi salam.
A gefe ɗaya akwai mutanen da suke sauke muƙami da karama da matsayin Ali alaihi salam. Bahasi akan sarkin muminai zai zama muna kamar wani ma'auni da za mu iya tantancewa saboda mu samu tsayayyen ra'ayi da tsayayyen aƙida akan sarkin muminai Ali alaihi salam, musamman idan muka yi la'akari da cewa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana hisabi akan ayyukanmu da muke aikatawa, sallah, azumi, hajji, zakka, wa kazalika Allah subhanahu wa ta'ala zai yi mana hisabi akan abubuwan da muke ɗabi'antuwa da su: kyauta, adalci, rashin zalunci, bajinta da abubuwan da suka yi kama da waɗannan. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai mana hisabi akan aƙidunmu. Malamai kamar yadda suka yi bayani a muhallinsa, akwai wutar ayyuka, akwai wutar ɗabi'u, akwai wutar aƙidu. Wutar ayyuka ba ta kai zafin wutar ɗabi'u ba. Zafin wutar ɗabi'u bai kai zafin wutar aƙidu ba. Wannan ya sa malaman salafiyya duk lokacin da suka tashi magana akan aƙida, suna magana akan cewa farko mutum ya inganta aƙidar shi. Me yasa? Saboda aƙida in ta karɓo, wannan lokacin zai zama kyawawan ɗabi'u suna da kima da daraja. Wannan lokacin zai zama ayyuka, sallah, azumi, hajji, zakka za su zauna a muhallinsu kamar yadda ya kyautu da dacewa. Idan muka dubi ɗayan ɓarayin, za mu ga cewa ba iya wuta muke da ita ba, muna da aljanna. Akwai aljanna ayyuka, akwai aljannar kyawawan ɗabi'u, akwai aljannar aƙida. Aljannar aƙida ta fi aljannar kyawawan ɗabi'u, ta fi aljannar kyawawan ayyuka. Wannan yana nuna cewa ashe idan haka ne, muna da buƙatar bahasi akan sarkin muminai Ali alaihi salam ta hanyar kwatantawa tsakanin me ya tabbata a sunnan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma wani sabon abu da Ibn Taymiyya ya kirkira da magoya bayan shi, saboda mu tabbatar da gaskiyar maganarsu. Idan maganarsu ita ce daidai, sai ya zama cewa mun aƙidantu da irin aƙidarsu. Idan kuma abin da suka faɗi ba daidai ba ne, sai mu zo mu dogara da wannan abin da ya gangaro mana daga alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan sarkin muminai Ali alaihi salam. Wala Allah wani mai kallo ya ce, kana nufin aƙidar Ibn Taymiyya da mabiya makarantar Ibn Taymiyya kan sarkin muminai Ali alaihi salam ba ita ce aƙidar da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuke da'awar cewa ya bayyana ba? Saboda me yasa na ce da'awa? Wala Allah wani ya ce har yanzu ba ku tabbatar ba cewa ga yadda alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi gogayya da falala da muƙami da matsayin sarkin muminai ba. Wanda idan kuka tabbatar cewa lallai ga yadda manzon Allah ya yi mu'amala da gogayya da shi, ba wani musulmi mai girmama hankalin shi da zai tsaya la'akari da maganar Ibn Taymiyya ko wani mabiyi daga cikin makarantar Ibn Taymiyya. Saboda haka za mu iya cewa yanzu da'awa kuke yi, ce la mushkila. Amma wannan da'awar da muke yi, idan muka yi la'akari da ita, za mu ga cewa ta bambanta da yanda Ibn Taymiyya da makarantar Ibn Taymiyya suka yi gogayya da sarkin muminai Ali alaihi salam. Bari mu buga misali saboda ya bayyana a fili cewa ya makarantar Ibn Taymiyya ta yi mu'amala da gogayya ko kuma ya take kallon sarkin muminai Ali alaihi salam. A haska mana wannan ibara ɗin. Wannan basalafin yana cewa yaquluna innal hukma law kana biyadi aliyin wa dhurriyyatihi لأكل الناس من فوقهم ومن تحت أرجلهم لبنا وعسلا ومنا وسلوى. وهذا علي تولى الخلافة ومكث فيها 5 أعوام أو تزيد، فهل أكل الناس في أهده وشربوا إلا دماء الأبرياء وعرق الضعفاء ودموع الثقالى واليتامى والبؤساء؟ ويا ليت أن هذا الدماء وذلك العرق وتلك الدموع قد سالت في فتوحات إسلامية من أجل تحرير بلاد واقعة تحت كفر والكافرين. إذا لتغير وجه التاريخ ولكنا في حالة نحسد عليها. ولنترك خلافة علي ولنتجاوز عن كل ما فيها من مفارقات ولننظر ما حدث بعد ذلك. Wannan basalafin ya buɗe bakin shi yake cewa ya qulun, mabiya makaranta Ahlul Baiti suna cewa hakika da an ba Imam Ali alaihi salam gudanar da al'amarin al'umman musulmi da zuriyar Ali alaihi salam, da cewa da yanzu al'umman musulmi suna rayuwa rayuwar da Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗa musu arziki sama da ƙasa. Wannan basalafin yake cewa haka mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam suke faɗi. Ya ce wa hadha Ali, ga Ali ɗin nan, tawallal khilafata, ay yayi shugabanci, wa makatha fiha 5 a'wam aw tazid, ya shekara 5 yana shugabanci ko abin da ya fi haka. Ya ce amma a wannan lokacin an saukar da baiwawaki da arziki na sama da ƙasa ko ba a saukar ba? Ya ce akwai wani abu da mutane suka samu a lokacin shi, akwai wani abu da mutane suka ci ko suka sha a lokacin shi illa jinanan bayin Allah da basu ji basu gani ba? Wannan yana faɗi akan menene? Akan Ali alaihi salam. Ya ce illa su ci da gumin raunana, illa a sa mata da ƙananan yara su yi ta kuka na sun rasa 'ya'yansu da mazajensu. Ya ce kaico a ce waɗannan jinanan da aka zubar a lokacin kalifancin Ali ko kuma da Ali alaihi salam ya zubar, da wannan zuban na raunana da ya tafi a banza, da wannan kuka ɗin da wannan hawayen da aka zubar na mata da ƙananan yara, da a ce Ali ya yi amfani da su gurin buɗe garuruwan kafirai, da yanzu mun amfana, da tarihinmu na musulunci fuskar shi ta canza, da yanzu muna cikin wani hali na ana hasadar mu ba muna hasadar wasu ba. Ya ce mu kau da kai ga halifancin Ali, mu wuce saɓani da ruɗani da ya haifar, mu zo mu ga me ya auku bayan Ali alaihi salam. Wannan kaga yanda menene makarantar salafiya take mu'amala da Ali alaihi salam. Wannan yana nuna ma mu'amalar da ake yi da sarkin muminai Ali alaihi salam mu'amala ce da ba iri ɗaya ba. Akwai masu ganin shi shine ran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai masu ganin cewa banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan al'umma ba wani mai karama da muƙami da matsayi irin na Ali alaihi salam. Akwai wannan ra'ayin mai ganin cewa Ali alaihi salam bai yi komai ba illa zubar da jini da ci da gumin bayan Allah, da sa mata da ƙananan yara su yi ta zubar da hawaye. Wanne ne ya dace da zantukan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ra'ayi na farko ko ra'ayi na biyu? Wala Allah wani ya ce a ina ne wannan basalafin ya faɗi abin da ya faɗi? A haska mana sunan littafin shi, Tamdidus Salam wa Tambihun Niyam, Aljabahan Ibrahim As-Sulaiman, bugun Darul Majma' al-Ilmi ne a Jidda shekara ta 1399, wanda ya daidai da 1977 miladiya, shafi na 136. Babu shakka wannan abin da ka yi ishara da nuni da shi Zai sa mu buƙaci lalle mu san menene alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a haƙiƙani ya faɗi akan sarkin muminai, ko kuma mu ce wane ne sarkin muminai na haƙiƙa. Shine sarkin muminai da makaranta Ahlul Baiti alaihi salam take bayyanawa cewa ba wani mutum a doron ƙasa in an cire alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya kai shi, ko kuma wannan sarkin muminai ɗin da makarantar salafiyya wahabiyya take sawarawa. Lallai akwai buƙatar wannan, saboda aƙidar mu akan Ali alaihi salam ya zama aƙida ce ingantacciya, wacce zai zama cewa idan ingantacciya ce mun Allah subhanahu wa ta'ala ya samu mun samu rabo a aljannar aƙida. Idan kuma muka kuskure, wannan zai sa ya zamar mutum makomar shi shine a wutar aƙida. Amma wace fa'ida za mu samu a wannan bahasi ɗin? Me amfanin mai shi? Babu shakka a muƙaddimar da na yi, shi kanshi mai kallo zai ce lalle akwai yana da amfani wannan. Na farko mu san ya manzan Allah sallallahu alaihi, menene sunna al-khatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan Ali, saboda mu yi riko da sunna. Riko da sunna wani abu ne da yana da kyau. Na biyu, cewa bahasi akan Ali yana da alaka da aqida. Aqida akwai aljanna, akwai wuta. Akwai buƙatar mu san aƙidar mu aƙida ce ta an aljanna ko aƙida ce ta menene yan wuta. In muka aje wannan gabaki ɗaya, bahasi akan sarkin muminai yana da fa'ida, ita ce mu san a ina ne za mu karɓi addininmu. Ya za a yi mu tabbatar da cewa aƙidarmu da ɗabi'armu da hukunce-hukuncenmu sun dace da guri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mu karɓa? Matuƙar muna so mu kai ya zuwa ga wannan, muna da buƙatar mu yi bahasi akan sarkin muminai Ali alaihi salam. Idan ya tabbata abin da mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam suke faɗi cewa bayan alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk mutumin da aƙidar shi bata dace da ta Ali ba, ɗabi'un shi ba su dace da na Ali ba, ko kuma bai karɓi aƙidar shi a gurin Ali da 'ya'yan Ali ba, bai karɓi ɗabi'un shi a gurin Ali da 'ya'yan Ali ba, bai karɓi hukunce-hukuncen shi a gurin Ali da 'ya'yan Ali ba, wannan yana nufin bai kama hanya da alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora shi ba, bal bai kama hanyar da zai samu garanti ya bugi gaba ya ce tabbas ina kan akan siratal mustaqim ba. Idan ya zama maganar su gaskiya ne, magana ce mai girma. Akwai buƙatar mu zo mu san wane ne sarkin muminai ɗin nan. Wannan abin da suke faɗi yana tabbatar da haka ko kuma la? Mutum ne, sahabi ne kamar sauran sahabbai, za mu iya karɓa a gurin shi, za mu iya karɓa a gurin wani, bai bambanta da sauran sahabbai ba. Wala Allah kaiwa ga natija iya wannan mu gane ina za mu karɓi addininmu. Shin abin da mabiya makaranta Ahlul Baiti suke faɗi kan Ali alaihi salam shine daidai, ko kuma abin da sauran makarantu suke faɗi na cewa mutum ne kamar kowa, kamar sauran sahabbai, ko kuma la abin da makarantar salafiyya wahabiyya izala bainal qausaini suke faɗi shine daidai? Ba wai kamar sauran sahabbai ba ne, lala, ba wani sahabi da yi ma musulunci hidima wanda bai hidima shi bata wuce ta Ali alaihi salam ba. Idan wannan ya bayyana, wace hanya za ku bi gurin yin wannan bahasi ɗin? Wane salo za ku yi amfani da shi gurin yin wannan bahasi ɗin? Sai mu ce muna so mu yi amfani da salo da duka da mabiya makarantu mabambanta sun yarda da shi. Wato duk wani abu da za mu faɗi, wani abu ne da idan muka kalli makaranta Ahlul Baiti alaihi salam za ta ce eh, wannan akan Ali alaihi salam na yarda da ya gangaro daga alkhatam Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka zo muka yi la'akari da ma'aunai da malaman sunna suke inganta hadisin su, za mu ga cewa eh, lalle wannan hadisin da kuka faɗi ya dace da waɗannan ma'aunai. Kuma za mu yi ƙoƙari ya zama hadisan da za mu dogara da su, za mu yi iya ƙoƙarinmu ya zama har a ma'aunan da malaman salafiya suka yarda da su na ingancin hadisi sun inganta. Sai ya zama cewa wani abu ne da za mu faɗi ya zama hujja ne akan kowa. Mabi makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ya yarda da shi, mabi makarantar sunna ya yarda da shi, wa kazalika ma'aunan da mabiyi makarantar salafiyya ko kuma malamai daga cikin malaman salafiyya sun yarda da ingancin abin da kuka faɗi. Sai ya zama cewa wannan hujja ce akan kowa. A lokacin da wani yake so ya yi munakasha, ya yi gyaran fuska akan abin da muka faɗa, yana da buƙatar ya kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin. Saboda haka a wannan bahasin abubuwan da za mu kafa hujja da su suna da buƙatar su cika sharuɗa guda uku. Na farko, ya zama ya gangaro ta hanyar da za a iya dogaro da wannan abin. Na biyu, ya zama saƙo da wannan abin yake ɗauke da shi saƙo ne bayyananne, baya da buƙatar dama da hagu, gabas da yamma kafin a tabbatar da shi. Na uku, ya zama cewa makaranta Ahlul Baiti alaihi salam ta yadda da ingancin shi, makaranta Ahlus sunna sun yadda da ingancin shi. Abinda ya zama ya tattara wannan sharaɗin shine hujja a wannan bahasi ɗin. Duk wani abu da ya zama bai cika wannan sharaɗin ba a wannan bahasin ba hujja ba ne. Mutumin da yake so ya yi ma wannan bahasin gyaran fuska yana da buƙatar ya kiyaye waɗannan sharuɗa ɗin. Amma da ya zama cewa ana yi min ishara da cewa lokacin da aka ɗibar ma wannan shiri ɗin yayi, za mu tsaya a nan. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala a zama na gaba za mu ɗora daga gurin da muka tsaya. Saboda haka nake cewa a kasance da mu a shiri na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ali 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 Ali.